Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna 18 ga watan Zulqa'ada, hijira 1446, wadda ya daidai da 16 ga watan 5, 2025, darasi na 132 a cikin Sunan Tirmidhi na Imamu Abu Isa rahimahullahu ta'ala.
Amin.
Muna cikin kitabu sauni an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayanai game da azumi na hadisan da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ma ja'a fi saumi fi shita'i, babin da ya zo kuma babin irin abin da ya zo na hadisai da fatawoyin malamai. Bai zuba mai ba.
Za a iya ci gaba. A ci gaba kawai.
Na babu ma ja'a fi saumi fi shita'i, babin irin abin da ya zo game da falalar yin azumi lokacin sanyi. Ma'ana dama an san dai azumi abu ne mai wahala, kuma da lokacin sanyi da lokacin zafi duka yakan zo na farilla, haka na nafila. Amma duk da haka mun faɗa cewa magabata suna yin azumi lokacin zafi, kuma suna son su yi azumi lokacin zafi saboda falalar shi ta fi yawa. Sukan daure su cije su bauta wa Allah da shi. To shi ma lokacin sanyi yana da nasa falalar. Falalar shi ne za ka gani manci lokacin, ma'ana wani lokaci ne marar wahala, ana sanyi ko ana damuna, jiki bai fiye wahala ba. Saboda haka wata ganima ce da mutum zai ganimance ta, ya amfani da damarsa, ya amfani da lokacinsa, ya yi azumi da yawa. Shi ne ma ja'a fi saumi fi shita'i. A shekara muna da fasal ko fusulul arba'a da suke cewa ashita da saif da kharif da rabi, fasalul rabi. Wato fasalul shita shine lokacin sanyi, fasalul saif lokacin zafi, sai lokacin rani alkharif, sai lokacin damuna arrabi. Malam ya ce haddasana Muhammad ibn Bashar qala haddasana Yahya ibn Sa'id qala haddasana Sufyan an Abi Ishaq an Numair ibn Arib an Amir ibn Mas'ud an النبي صلى الله عليه وسلم قال, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ganimatul barida as-sawmu fi shita'i. Al-ganimatul barida, wato ganima mai sauƙi mai sanyi ga raɓasa, yin azumi lokacin sanyi.
Wato abin yana da alaƙa da sauƙi da musulmi zai samu. Ba za a tauye ma ladan ka ba insha Allah. Ga sanyi ga sauƙi, mutum yana kuma azumi. Qala Abu Isa: hadha hadithun mursal. Amir bin Mas'ud lam yudrik an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wa huwa walidu Ibrahim bin Amir al-Qurashi alladhi rawa anhu Shu'ba wa Thawri. Wannan hadisin da ya mursal ne, domin shi Amir bin Mas'ud da aka ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai haɗu da annabi ba, bai riski rayuwar annabi ba. Ma'ana dole akwai inda ya ji hadisin, akwai wanda ya gaya masa, akwai wasiɗa tsakaninsa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma'ana ai ba ya yi amfani da sami'tu, amfani ya yi da an ana.
Na'am.
Ita kuma an ana ba ta nuna haɗuwa wani lokaci, kamar yadda ƙala ba ta nuna haɗuwa wani lokaci, sai in an bincika an tabbatar akwai haɗuwa. Na fata mun gane.
Na'am.
So da haka da aka ce an Amir ibn Mas'ud anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, to bincike ya nuna cewa Amir ibn Mas'ud lam yudrikin Nabi, bai riski annabi ba, kuma shine mahaifin Ibrahim bin Amir al-Qurashi, wanda Shu'ba da Thauri, Sufyan Sauri suka yi ruwaya a gurinsa. Alladhi rawa anhu Shu'ba wa Thauri, da Shu'ba da Imam Thauri sun yi ruwaya a gurin shi. Amma dai hadisi malamai suka ce ya inganta ta wasu hanyoyi, ba shi da matsala insha Allah. Babu ma ja'a wa alal ladina yutiqunahu, babin da ko babin irin abin da ya zo game da fassarar ayan nan da ta ce wa alal ladina yutiqunahu fidiyatu ta'amu miskin ko ta'amu masakin.
Na'am.
Da Ubangiji ya ce an wajabta azumi a kan kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka zo gabanin, la'allakum tattaquna, dan ku samu tsoron Allah, ko tabba za ku samu tsoron Allah. Ayyaman ma'adudat, waɗansu kwanaki ne yan kidayayyu, wata ɗaya. Faman kana minkum maridan, duk wanda daga cikin ku ya tsinci kansa marar lafiya, aw ala safarin, ko a halin tafiya, azumin ya gagara ko zai wahalar saboda rashin lafiya ko saboda tafiya, wannan fa'iddatu min ayyamin ukhra, shi wannan lissafi za a yi na kwanakin da aka sha na daban a rana. Kwana 5 ne, kwana 10 ne ba lafiya, sai a rama bayan sallah. Amma wa alal ladina yuqiqunahu, abin da ya zama wajibi akan masu yin sa da wahala su ne yuqiqunahu, suna yi amma da wahala. Sai aka ce fidiyatu da'amu miskin ko masakin, fansa ce za su bayar ta ciyar da miskinai, wato su fanshi kansu, ba ramawa za su yi ba, su ciyar da talakawa. To duk malaman tafsiri sun haɗu akan cewa ana nufin shine tsoho ko tsohuwa wanda shekarunsu sun ja, kullum suna ƙara rauni ne saboda shekaru, suna yin azumi amma suna jigata, suna shan wahala saboda jiki ya riga ya yi rauni. Yunwar kanta, al-Imam Ibn Qayyim ya ce yawan bacci, yawan cin abinci, Na fata an gane. Da kuma yunwa suna rugurguza ciki. Duk abin da yayi yawa yana lalata ciki. Kasratin nawm, yawan bacci. Sannan da yunwa in ta yawa tana lalata ciki. Ja Imam Ibn Qayyim. To idan yunwa na lalata jikin matashi ko mai jini a jika, to wanda ya tsufa fa, wanda shi dama wasu abubuwan ma hana shi ake yi kar ya ci.
Allahu Akbar.
Za ka ga likitoci kullum suna cewa wanda ya 40 ya rage cin kaza, ya rage cin kaza, yana janyo kaza, yana janyo kaza, jikin lallaɓa shi ake. Saboda haka sai dai a riƙa samun wanda zai dace da shi, kamar yawan cin ganye da sauransu da suke faɗakarwa. Eh? Sai ka ce zomo. Saboda haka sai a ce ya daina cin jan nama, ya daina cin kaza, ya rage shan siga da sauransu. Saboda yanayin jikin. To in ya zanto haka ne, an tafi 80, an tafi 85, an tafi 90, gashi kuma Allah ta'ala ya sa rayuwar har yanzu tana nan. To wannan zai iya ajiye azumi. Sai ya ci abinci, zai sha, don kada jikinsa ya ƙara launi ya sake ragargajewa. Amma ya zai ciyar? Shine a mazhabar Malikiya da inda aka yi magana ciyarwa irin wannan, to su suna so a ba da ɗanye ne, a ba da rabin kwano kullum. Rabin kwano shine muddaini, mudu 2. Na wato mudu 4. Rabin kwano. Kenan kwano 15 za ka bayar a wata. Kullum za ka ba da rabin kwano, kullum rabin kwano shine madadin azuminka, ko masara, ko abin da ya samu, ko shinkafa. To amma malamai da yawa suka ce ya halatta kuma ka ba da dafaffe, wanda kai kai wahala wajen dafa shi, kai kai kaza, sai ka zuba abincin da mutum ɗaya zai iya ci ya ƙoshi, sai ka ba wa mabukaci ka ciyar da shi a madadin azuminka. Wannan ma suka ce yayi.
Na'am.
To wannan ya haɗa da ko dai in akwai wani gida da kake gani suna da buƙatar abincin, ko kullum aka dafa a zuba gwargwadon yadda mutum ɗaya zai ci, ko kuma sama da haka, kamar yadda Allah ya ce, "Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu."
Wa huwa khairul lahu.
Wanda ya ƙara ya ga zai iya ba da kwano ɗaya ɗaya, ko abincin mutum biyu, ko abincin mutum uku, dan ya fi ƙarfinsa, fa huwa khairul lah, zai fi masa alkhairi. Sai ya riƙa bayarwa har azumin ya wuce. Anas ibn Malik, hadisi ya zo sahihi, Anas dan Malik, sanda yayi rauni, domin yana daga cikin sahabban da suka daɗe a duniya. An ce ya kai shekara 120 a duniya. Annabi ya yi masa addu'a Allah ya sa masa albarka a rayuwa da dukiyarsa da ‘ya'yansa. ‘Ya'yansa da jikokinsa 120. Adadin shekarunsa, adadin ‘ya'yansa da jikokinsa.
Allahu Akbar.
Saboda haka addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta albarka ta kama shi. To duk sanda watan ya ƙare, sai ya tara mutum 30 ya dafa musu abinci na lokaci guda, ko breakfast na safe, ko na rana, ko na dare. Idan ya ciyar da mutum 30 shine ya gama azuminsa. Kenan za a iya haɗewa sai ƙarshen wata.
Na'am.
Sai ƙarshen Ramadan za a iya yi. Na fata mun gane.
Na'am.
To wannan tsoho kenan wanda kullum yake cikin rauni. To amma an samu fatawa daga Ibn Abbas da Abdullahi ɗan Umar cewa bayan waɗannan tsofaffi waɗansu za su iya shiga? Aka ce eh, mai juna biyu wadda take da ciki da mai shayarwa su ma da sharaɗi suka ce. Saɓani yadda za ka ji wasu kawai suna ba da fatawar haka. Da ce masa tana da ciki ko tana shayarwa sai a ce kawai ta sha, ta riƙa ciyarwa, sai a ce a'a.
Shi dai Imam Malik ya sa ta a layin marar lafiya ne. In kana karanta Muwaɗɗa ko littattafan Malikiya, sun ce da mace mai ciki da mai shayarwa tana layin marar lafiya. In ta sha za ta rama bayan sallah. Tana cikin faman kana minkum marida. Su kuma wayancan malamai da suka tafi akan fatawar tana cikin wa'alal ladina yutiqunahu, sun bi fatawar Abdullahi bin Umar da Abdullahi dan Abbas. Kuma ana ganin ko dai fahimtar su ce ko kuma kila sun samu wannan fatawa daga annabi, amma ba su ce annabi ne ce. Na fata mun gane.
Na'am.
To amma fatawar shine in sun ji tsoro bisa kyakkyawan zato akan ɗan cikinsu ko ɗan da take shayarwa bai gamsuwa, yana wahala saboda rashin ruwan nono, ko kuma in ta yinin nan bata ci abinci ba tana galabaita sosai yanayin cikinta, saboda an san mai ciki tana buƙatar abinci, tana da saurin jin yunwa, game da mai shayarwa tana da saurin jin yunwa, musamman cikin ya tsufa. So kar ka yi tunani ita so uku za ta ci abinci ta haƙura. Za ta iya tashi cikin dare ma ta ji kamar ba ta ci abinci ba, sai ta ajiye wani abu. Za ta iya ci sau biyar ko sama da haka da gwargwadon wadata. Wadata kenan. Eh. To kaga wadda take da wannan, in ka ce tun safe zuwa magariba, babu shakka za ta galabaita. Har ma sukan ce wani lokaci ɗan cikin bai motsi sai ta ci abinci. Alamu shi ma yana jin jiki kenan. Wannan za ta iya cin abinci, suka ce ta shayar. Haka ainihin almajiran Albani su ma cikin wancan littafi nasu, Sifatu Saumin Nabi, Ali Abdulhamid, suka sa ta lalle tana cikin wahalar ladina yutiquna. So da haka wannan fatawa ya halatta insha Allah in ta shiga wannan yanayi, ba sai ta rama. To ita ma ta zanto kullum an sha ruwa za ta zuba abinci na mutum ɗaya ta bayar sadaka ga mabukaci, wannan shine madadin azuminta. Musamman in miji kuma ya yarje mata ta riƙa yi, shi ke insha Allah babu wani. To malam ya ce haddasana Qutayba qala haddasana Bakar an Mudar an Amr ibn al-Harith an Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashajj an Yazid maula Salamah ibn al-Akwa. Yazid maula bawan Salamatu dan Akwa. Salamatu dan Akwa. An Salamata ibn al-Akwa. An Salamata ibn al-Akwa. Qala Salamatu dan Akwa ya ce lamma nazalat wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin. Yayin da asalin wannan aya ta sauka, kana man arada minna an yufṭira wa yaftadiya, da mutu da zaɓi ne Allah ya ba mu, ba wai an ce tsofaffi ne kadai ba. A'a, da man arada minna an yufṭira, duk wanda ya ga dama daga cikinmu yana so ya sha azumi, Allah ya bashi zaɓi sai ya sha wa yaftadiya. Saboda haka sai ya fanshi kansa har sai da wannan aya ta sauka. Farkon azumi zaɓi aka ba su, man arada an yufṭir, za ka iya ka sha ruwa amma ka fanshi kanka. Hatta nazalat al-aya allati ba'daha fa nasakhatha, sai da aya da ta zo baya ta sauka sai ta shafe ta, sai aka bar wannan din akan tsofaffi. Wato da aka ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, har aka zo magana wa man kana maridan aw ala safar, shi dole zai rama. To da aka ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, kawai wannan aya ta shafe waccan, sai aka bata akan tsoho da ainihin tsohuwa. Na fata mun gane.
Na'am.
Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun garibun.
Wa Yazid, shi wannan Yazid ɗin nan, huwa ibn Abi Ubaidi maula Salamatu ibn al-Akwa, bawa ne, bararren bawa wanda aka inta shi na Salamatu dan Akwa. Salamatu dan Akwa sun ce mutumin ƙauye ne asalin shi, makiyayi ne, yana kiwo a daji, bai san da labarin zuwan annabi ba. Sai ya zanto yana cikin kiwo, sai zaki ko kyarkeci sai ya zo ya wafci ɗaya ya gudu da ita, ya bi shi yana binsa yana ƙure masa gudu, sai da ya tabbatar ya sakan masa wannan akuyar. Sai zakin ya tsaya. Mun karanta hadisin a cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. Sai zakin ya tsaya ya ce, haba bawan Allah, yanzu dan na wabci guda ɗaya shine za ka biyo ni ka ce sai ka ƙwace? Ka san lokacin da baka nan na riƙa tsare maka dabbobin
Allah sarki.
ba tare da wani ya taba su ba, duk ina da damar ɗauka ban ɗauka ba. Sai ce, la, abin mamaki, zaki ko dabba na magana? Sai ta kai ne abin mamaki, ga Muhammadu can a Madina yana karantar da mutane addini, kana nan kana ta kiyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kawai sai ya ce, ya Ubangiji, ga dabbobin nan ka kai su gurin mai su. Sai ya Madina. Ya labarin an ce wani annabi ya bayyana, ya zo har gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce shi bai samu labarin zuwan annabi ba sai a bakin wancan kura ko ainihin wato zaki. Annabi ya tara mutane ya ce wannan ya kamata a gaya musu.
Na'am.
Tara mutane ce yi musu bayanin abin da ya faru. Daga nan annabi ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai dabbobi sun yi magana.
Allah.
Alkiyama ba za ta tashi ba sai dabbobi sun yi magana kamar yadda waccan dabba ta yi magana. Nan gaba. Ko yanzu. To wasu da suka zo sai suka yi ta tawilin hadisin. Wasu ce wa ai rediyo ake nufi sanda rediyo ta bayyana. Wasu ce talabijin ne. Wasu ce kaza ne, aka yi ta abin nan. Kowa dai ka fata wasu. Sai aka ce a'a, ai farkon hadisin shi zai bayyana maka yadda za ka fahimci ƙarshen hadisi. Yadda gashi farkon hadisin dabba ce ta yi magana, to ƙarshen hadisin ma shi zai tabbatar maka da dabba za ta yi magana. Waɗansu kuma sun nuna ishara da cewa yadda ake tarbiyya irin su kare ɗin nan, irin su aku akan maganganu, ko kuma ka ga yadda kare ana ba shi umarni, je ka yi cefane, ya je a bashi da kuɗin da komai a bakinsa, ya je ya miƙa, ya je kasuwa ya cefane ya dawo, za a aike shi da kuɗi da takarda. Duk wannan za ga turawa na yi ko a China ko a ina ne, saboda kare yana daga cikin dabbobi haziƙai wanda da abu da a koya musu suna yi. Amma dai tabbas in an fahimci magana annabi abu ne da zai iya yiwuwa. Da abin da aka ce ƙarshen duniya kuma annabi ne ya faɗa, babu wani abin da zai hana. Allah shi ne mafi sani. Wani ya taɓa ba da labari ya ce akwai wata mage da aka hira da shi a Jakar Magori a Kaduna. Ya ce wani bawan Allah ne ya ritsa wata mage, ya yi can ta yi can, ya yi can ta yi can, yana dukanta. Ta fita a guje sai ta shiga gurin da ba inda za ta shiga. Gurin ya ƙure, gini ne gurin. Ya ɗaga abin da zai doka mata, ce wayo Allah! Ta ce wayo Allah! Shi da kansa sai da ya tsorata. Aka ta ga bala'i ne. Shi ne a lokacin wani malami yake kawo wannan hadisi. Ya ce ai ba abin mamaki ba ne, don har sautin sai da ya yi ƙoƙarin ya naɗo. Cewa wallahi ji da bakinsa ya ce ta ce wayyo Allah. Sai malami yake cewa lallai dama annabi ya ce kafin duniya ta tashi dabbobi za su yi magana.
Sai dai magana da yaren.
Wallahu a'lam.
Babu ma ja'a fi man akala kam kharaja yuridu safar. Fi man akala ko
Na'am.
yawa thumma kharaja yuridu safaran. Babu ma ja'a, babu irin abin da ya zo na fi man akala, mutumin da ya riga ya ci abinci a gida, thumma kharaja yuridu safaran, sannan kuma ya fita zai je ya yi tafiya. Abin nufi a nan, shi kansa Albani yana da wani littafi da ya yi, jawazu iftar sa'imi qabala safarihi, jawazu iftar sa'imi fil baiti qabala safarihi. Dan littafi ne ƙarami yayi shi. Halaccin shin ko ya halatta mutum zai yi tafiya ya ci abinci tun daga gida? A mazhabar Imam Malik sun ce bai halatta, kar ya haka, saboda yiwuwar wani abu ya bujiro mishi da zai hana shi tafiya. Kayi niyya gobe da safe za ka tafi Kaduna ko Abuja, tafiya ta bujiro maka. Imam Malik ya ce kar ka fara cin abinci tukuna, har sai ka fara tafiyar ka buƙaci cin abincin a ranka, dama ka kullata cewa ba za ka yi azumi ba saboda tafiyar nan Abuja da za ka yi, ko za ka tafi kudu a ranar za ka hau mota tafiya mai nisa, to a hanya sai ka ci abinci tunda an ga tafiyar ta kama. Imam Malik a cikin Muwaɗɗa ya ce dan akwai yiwuwar wani abu a ce an fasa tafiyar nan, ka yi shiri ka yi komai sai a bugo waya, tafiyar nan fa an ɗaga, kuma ka riga ka yi ba abinci da safe, to kaga ka samu matsalar azuminka. Sai ya ce to shi yana ganin ka bari sai ka fara tafiya, ka tabbatar tafiyar nan ta yi. Wannan fatawa ce ta Imam Malik rahimahullah. In ba ta yi ba kaga shi kenan. Ya ce ka tashi da niyyar azuminka, in Allah ya kaddara tafiyar shi kenan, ba ta kai in ta yiwu, in ba ta yi ba ka ƙara ka ci gaba da azumin. Wannan hangen nesa ne kawai na Imam Malik. Amma Albani ya ce dangane da halacci ya halatta, domin Allah ne ya halatta farko. Na biyu, in ma tafiyar ba ta yi ba, iyakar abin da za a iya maka dai a ce ka rama. Sannan mustahabi ne ka kame baki saboda alfarmar wata. Ka ci abinci, tafiya ba ta yi ba, to mustahabi ne sai ka kame bakinka don girmama alfarmar wata har zuwa magariba. In ba haka ba, amma in ka ci gaba da cin abinci babu laifi tunda dama azumin bai ba. Na fata mun gane. To ala ayyata halin, Imam Malik ya ce kamar mutumin da ya taho daga tafiya ne yana cin abinci, ya shigo gari da azahar ko da la'asar da sauran rana, a nan ma ya halatta ya ci gaba da cin abincinsa, ba za a ce dole sai ya kame ba. Ma'ana ya iso gida da la'asar, to ba dole ne sai ya kame bakinsa, bai ci gaba da cin abincinsa. Na fata mun gane. Ko a mace ce ta samu tsarki da tsakiyar rana, dama ba ta tashi da azumi ba so da yanayin rashin tsarkinta, to nan ma za ta yi ci gaba da cin abincinta. Wasu ne kawai daga cikin mutaakhirun na baya-baya suke ba da fatawar mutum ya kame baki saboda alfarmar wata ɗin. To a nan al-Imam Tirmidhi yana cewa ne fi man akala thumma kharaja yuridu safaran, shin ya halatta ko bai halatta ba? حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الله بن جعفر عن زيد بن أسلم عن محمد بن المنكدر عن محمد بن كعب أنه قال، محمد بن كعب يتي: أتيت أنس بن مالك في رمضان، ناجي قولن أنس بن مالك أبو حمزة خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم a cikin watan Ramadan. Wa huwa yuridu safaran, yana so zai tafiya. Wa qad ruhilat lahu rahilatuhu, an gama shirya masa abin hawansa. Ruhilat lahu, arrahalu Wannan kayan sirdi, kayan kaza, kayan zama da ake ɗora wa dabba, shine shaddun rihal. Na fata an gane, an gama ɗorawa. Wala bisa thiyaba safar, duk kayan tafiya, tufafin tafiya da yake sawa na musamman ya gama sawa. Fada bi tsami, sai ci aka mishi abinci. Fa akala, sai ya ci. Fa qultu lahu, sai nace sunnatan? Qala sunna. Summa rakiba. Yin hakan sunna ne? Yace na'am, sunna ne. Sannan ya hau abun hawansa ya tafi. Saboda haka duk Albani ya tattauna wannan matsala a wancan littafi, jawazi iftar sa'im. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثني زيد بن أسلم قال زيد بن أسلم العدوي أتوباون سيدنا عمر قال حدثني محمد بن المنكدر عن محمد بن كعب قال أتيت أنس ابن مالك في رمضان فذكر نحوه kamar dai wancan isnadi ɗin ko kamar wancan matan. Qala Abu Isa hadha hadithun hasan. Wa Muhammad bin Jafar, shi Muhammad bin Jafar huwa ibn Abi Kasir, shine ibn Abi Kasir, huwa madiniyun, huwa madini thiqa, wato mutum ne dan Madina kuma siƙa ne a gurin malaman hadisi. Wa huwa akhu Isma'il bin Jafar, dan uwa ne na Isma'il bin Jafar. Wa Abdullah bin Jafar huwa ibn Abi Najih. Abdullah bin Jafar shine ibn Abi Najih, walidu Ali ibn Abdullah al-Madini, mahaifin Abdullah Ali ibn Abdullah al-Madini, wato malamin al-Imam al-Bukhari. Wa kana Yahya ibn Ma'in, sai dai Yahya ibn Ma'in abokin Imam Ahmad, kuma ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, malaman jarh wa ta'dil, yudaifuhu, yana raunana shi, wato a gurinsa baya karɓar ruwayarsa. Wa qad zahaba ba'd ahli ilm, waɗansu malamai ra'ayinsu ya tafi ila hadal hadis, zuwa ga wannan hadisi. Wa qalu, suka ce lil musafiri, ya halatta ga matafiyi an yufdira, ya sha ruwa, ya ci abincinsa, fi baitihi, tun a gida, qabla an yakhruja, kafin ya fita. Walaysa lahu an yakasura salata, amma ba zai fara ƙasar ba na sallah ba yana gida ba, hatta ya khruja, sai ya fito daga tafiyar shi, ko har sai ya fita min jidarul Madina aw al-qarya, daga garuruwan wannan garin ko wannan alƙarya. Ma'ana dangane da ƙasar wannan, sai an ga ya fara tafiya, ya bar gari, ya fita daga garuruwan, daga gidajen garinsu, ya fara shiga daji, to sai sallah ta same shi, sai azahar ta same shi, ko la'asar ta same shi, sai ya ƙasar. Wa huwa qawlu Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, shine ra'ayin Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali. Saboda haka waɗannan duka shine ma'anar ma ja ɗin, abin da ya zo na fatawoyi da hadisai game da dukkanin babukan da za a ainihin karanta. Allah ta'ala ala. Lokaci yayi? To alhamdulillah, za mu tsaya nan tufatu sa'i. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Wa alaikum salam. Na'am.
Azumin Litinin da Alhamis.
Azumin Litinin da Alhamis.
Eh, to wata rana ta zo sai ina da ɗan wani ɗan uzuri.
Idan rana ta zo,
Ko Alhamis ko Litinin ta zo sai na ajiye azumi don wani ɗan uzuri na ko wani aiki. In na ciyar da wani mutum zan samu ladan wannan azumi?
ai ba na farilla ba ne shi, dama na fila ne.
Eh.
Tunda ba a wajabta mutum ba, kaga ba a dora masa ciyarwa. Wancan ma saboda farilla ne, dan ana bin sa bashi.
A dama dan a ci lada ne, na san
Wato ma'ana dai mutum ya riga ya saba yanayi.
Ya samu ladansa.
Eh?
Shi yana magana.
Ai kowa ya saba yanayi, tunda ba farilla ba ne, babu ciyarwa a kai shi. Na'am. To alhamdulillah, a yan ba kamar yadda dai muka sani, har yanzu muna bara wa'annan tayoyi na wannan mota wanda aka saya, har yanzu ba ta da taya, tana ajiye. Muna roƙon Allah ta ba da ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum.